Ku yi kuka mana. Lokaci yayi da dukkan ku za a ga dariya a fuskokin. Lokaci yayi da za ku ga tausayin Ranasa. Ya kamata ku daina yin kuka mana shalele na, ku yi shiru.
Yin ƙoƙarin yin kisan kai a lokacin da bai kamata ba, anya Ram yana da hankali kuwa?
Mohini! Mohini, ki buɗe idonki. Amma ba na ji fa tana da rai. Ba ta yin numfashi fa. Ba ta tashi ba, ba ta numfashi. Ba ni da wani zaɓi yanzu. Dole ne mata taimakon gaggawa.
Wannan nasarar tawa ce, na sami ikon da zan ji Ranasa a jikina sosai. Ranasa ba zai taɓa mantawa da ni a cikin rayuwarsa ba.
Ka taimake ni abin bauta, ka taimake ni. Tashi mana Mohini. Mohini tashi, tashi. Me yasa za ki riƙe wayar lantarki? Mene haka kika yi?
Idan da ban riƙe wayar ba, da kai ne wutar lantarkin za ta ja ka.
Saboda me? Za ki jefa rayuwarki cikin haɗari saboda ki cece ni?
Zan iya mutuwa a gare ka ba so ɗaya ba, so dubu. Kai ɗin sarki na ne, kai ɗin yarimanmu ne na Baharinga. Rayuwata ba komai ba ce idan har aka kwatanta ta da taka.
Hakan bai ba. Me yake damun wannan matar? Me yasa kika ɗauki wannan kasadar a kanki? Wai ke kina da matsala da lafiyata ne?
Wannan shine sakamakon jiran shekaru 500 Ranasa. Ina jin ina tausaya maka ne a cikin raina. Na san kana jin me nake ji a raina. Za ka samu nishaɗi a gare ni. Zan ƙara samun kusanci da kai sosai Ranasa.
Me ke faruwa da ni?
Ka ceci rayuwata, ka yi min alfarma, ka bani rayuwa da gurin zama mai kyau. Ina godiya sosai.
To yayi kyau, ki dinga kula da kanki.
Dole ne na yi waɗansu kyawawan ayyuka saboda samun namiji kamar ka.
Yayi kyau Mohini, ki taimaka ki je ki huta.
Tunani kawai nake yi akan abin da zai faru da ni idan har baka kusa da ni. Ina jin tsoro. Ka yi min abubuwa da yawa Ranasa.
Ku Komai yana tafiya daidai, Mohini. Na ce ki je ki huta.
Ka yi haƙuri, ka yafe mu. Ban san yadda aka yi hakan ya faru ba. Na yi babban kuskure. Ka yafe mun, kaji? Ka taimaka ka yafe mun.
Kin ga, karɓi wannan. Ki sanya wannan. Me yasa nake jin abu a raina ne?
Na ce ka yafe mu.
Ya isa haka. Bana buƙatar ƙarin wani godiya. Ki taimaka ki tafi, Mohini. Me yake faruwa da ni ne? Ban san me yake faruwa da ni ba. Me yasa nake jin zafi? Me yasa nake jin wani abu a kanta ne?
Ni fa ina ganin burina ya fara cika. Fatan da nake yi in taɓa ka, mu biyu za mu haɗu nan ba da jimawa ba. Na kasance ina da buri a kanka. Ni ina matuƙar so in gani tare da kai, amma daga wannan lokacin da ka sumbace ni, kai ma za ka dinga jin yanayin da nake ji a kanka. Na sami ikon da zan ringa ji na a cikin jikinka. Babu shamaki a tare da kai. Tun da yanzu labbana sun taɓa naka. Dogon jiran da nake yanzu ya ƙare. Labarinmu kuwa a yanzu nan zai fara. Sihirina ma a yanzu ya tabbata. Zai ba mu damar shaƙatawa tare. Kishiyata, kin gama farin ciki yanzu.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ya zama dole a gare su su yi fashi da makami, domin kuwa suna so su rayu ne kamar kowa. Poland da Bushan kuma suna da sauri wajen yin fashi da makami. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Poland da Bushan sun kafa sabuwar ƙungiyar su ta daba. Bayan kafa wannan ƙungiyar da Poland da Bushan suka yi, sun zama masu ƙarfi sosai ta yadda kowa a garin Begusarai sai da ya musu biyayya da mubaya'a. Su suke da hurumi da za su mallaki ko'ina a cikin garin Begusarai. Poland da Bushan sun zama tamkar abin bauta ga talakawan da suke cikin garin Begusarai.
Mr. Takur!
Gidan mulki, gidan mulki.
Na hau sama gashi ban ɗau tsintsiya ba. Madam, ba ni tsintsiya.
Amma masoyina, za ka iya aure na kuwa?
Joya. A lokaci da yawa mata suna yawan yi min irin wannan tambayar.
Sha sha sha. Idan kana son nishaɗi, me yasa baka kira wata mai rawa ba, Prem?
Ka daure kai haƙuri mana, ranka ya daɗe, kaman afuwa mana, ba mu samu kuɗin ba ne.
Me yasa tun farkon zuwanka baka gaya min haka ba?
Ina iya maganin dukkanin wata matsala da ta tunkaro ni, amma ban iya lissafi ba, Busha.
Bana buƙatar matan da zan aura ta koma ta ci gaba da makaranta.
Idan har mijin da zai auri Punam bai yadda ta koma makaranta ta ci gaba da karatu ba, to ba za ta ci gaba da karatun ba.
Gidan mulki, gidan mulki.
Dan kunnen aure na ne, kar ka ba ni su, kai haƙuri ka bar min su.
Idan har kika auri wani mutumin, za ki kwashe rayuwarki ne kawai. Kina fita neman abinci, babu sutura mai kyau, ba makwanci mai kyau. Ina so ki dinga tunawa da wannan yarinya ta.
Na akwai alburushi, kada ki harba.
Shi ya sa ma na ɗauko ta.
Ayya! Kin ga za ta harbe jikanta.
Sunana Lakan Takur. Lakan Bushan Takur. Wannan ita ce Puna, ita ce matar da zan aura. Daga yanzu duk wanda ya ƙara kallon idanta ko ya ƙara takura mata, na yi alkawari sai na ƙwaƙule mutum idanunsa.
Muna yin kasuwanci da ku shekaru da dama, amma duba. Kalli abin da Lakan yayi wa ɗana, dube shi, kalli jikinsa. Idan ba za ka iya sarrafa tunaninka ba, to ta yaya za ka iya sarrafa kasuwancinmu? Don haka daga yau, a maimakon haka daga yanzu, ba za ka ƙara zama mai kula da karɓar kuɗin hanya ba.
Alƙawarurruka na yawancinsu sun sha bamban da niyyata.
Sai na tabbatar na yi wani abun. Wannan taron ba zai taɓa tafiya yadda Punam take so ba. Wannan shagalin sai ya lalace kafin a gama shi. Baba! Baba, ka tashi!
Gidan Mulki ranar Juma'a misalin ƙarfe 9:30 na dare. Sannan kuma zai zo muku a YouTube channel na Gidan Mulki misalin ƙarfe 9 na dare, duka a tashar Algaita TV.
Gidan Mulki shiri ne mai dogon zango daga Algaita TV.
Na ja numfashi, na san garwashi, wayo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kulli garwashi, wayo garwashi, Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya, ina yi mamagiya, ya Allah ka ban kariya, tsare ni shirin duniya da masu abin haushi. Ina gaji da riƙe duniya, kullum ina kai na tambaya, na faɗi rijiya, wai zai bani igiya?
Garwashi, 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 garwashi.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Me yasa Mohini take sanye da rigar Yarima?
Siya, ki saurare ni. Siya, ki taimaka ki saurare ni. Siya, Siya, ki saurare ni. Siya, ki dakata ki ji. Siya, tsaya tsaya ki saurare ni mana. Ki bani dama in yi miki bayani ko da so ɗaya ne. Ki taimaka ki saurare ni. Siya, ki yi haƙuri. Siya, na sani kina cikin fushi sosai, amma zan iya miki bayani yanzu. Siya, a kwanakin baya abin da na yi na shi ne saboda na ɓata miki. Na sumbaci hannunta ne saboda ki ji haushi. Amma ban da wannan lokacin ban yi ba ne saboda wata niyya. Na yi ƙoƙarin kashe ki ma ban san me yasa nake yin hakan ba. Siya, kin sani cewa ba zan iya haka ba. Ke kika faɗa min hakan. Siya, ki fahimce ni mana. Mohini ta yi ƙoƙarin ceto na ne, lantarki ce za ta ja ni ta baya. Ta riƙe lantarkin ne. Shine ta faɗi ta daina numfashi, shine na taimake ta da nawa numfashin, da hankalinta ya dawo jikinta shine ta zo ta rungume ni ta baya. Ya kasance abu mai wahala, amma ya zan yi, ban san ta yaya leɓanta har ya zo bakina ba. Haka ban san ya aka yi rigarta ta faɗi ba, shine na ɗauki tawa na bata.
Karɓi wannan ki saka.
Na bata rigata ne. Wannan shine gaskiya Siya. Siya, ki taimaka ki fahimce ni. Ban aikata komai ba, bana jin wani abu a kanta. Babu wani abu da ya faru a tsakaninmu. Abin da kike tunani Siya bai faru ba fa.
Na tambaye ka ne kake min wannan bayanin? Ban yi ba. Me yasa kake buƙatar yi min bayani?
Kalle ni Siya, abin da na gani a cikin idanunki ya sa ni shakku. Ban taɓa ganin haka ba kafin yanzu.
Za ka iya karanta abin da yake idona ko Ram? Amma ba za ka iya fahimtar jin kaina ba?
Siya. Siya, na sani, na san cewa na ɓata miki rai sosai. Na san na yi ƙoƙarin taɓa miki zuciya, amma ban sani ba. Ba zan iya sarrafa kaina ba Siya. Ban san me nake yi ba. Ban yi komai cikin sani na ba.
Ko da baka ce komai ba, na san tabbas wani abu yana damunka. Duk da cewa baka faɗa min komai ba, na san akwai wani abu. Wannan ne yasa kake aikata duk waɗannan abubuwan. Shi yasa a koda yaushe nake yi maka uzuri. Kuma da ban fahimce ka ba, da ba zan taɓa kasancewa da kai ba har izuwa wannan lokacin. Na san kana cikin matsala Ram. Kuma zan taimaka maka ka wuce wannan matsalolin. Ni matarka ce. Idan har kana jin zafi, ni ma zan ji zafin haka. Na san ba a san ranka ba kake tsangwama ta. Kana ture ni daga jikinka, duk na san dalili. Amma duk da haka ba zan bar ka a cikin wannan halin ba Ram. Duk abin da ya samu ɗaya a tsakaninmu, to tabbas gaba ɗayanmu ya shafa Ram. Dangantakarmu da soyayyarmu da kuma rikicin da muke samu, ina roƙonka kar ka kawo wani na uku a cikinmu. Za mu kusanci juna a hankali, amma bai kamata ka baiwa wata damar shigowa cikin rayuwarka ba. Na yadda taimakon ta kai, bai kamata ka bata damar da za ta shigo cikin rayuwarka ba Ram. Amma Ram, har rigar ka fa ka ɗauka ka bata saboda ka samu ƙwarin gwiwa a kanta.
Soyayya tana nufin komai a gare ni. Ina jin ƙamshin jikin Ranasa a tare da ni. Wannan shine tukwicin dangantakar da na samu a tare da kai Ranasa. Ina jin shauƙi na kusantuwa da kai.
Ka yarda da magana akan Mohini sosai.
Siya, na sani.
Ram, ka tsaya ka ji. Baka san yadda sauƙin samun soyayya daga wani take ba. Kaka yadda da kowa da wuri. Shi yasa nake da fahimta sosai a kanka. Na yarda da kai, karka damu kaji. Za ka iya sa wa kanka wani ciwon. Ka daina damuwa da yawa.
Siya, na sani. Ban san komai ba sosai. Ina rasa tunanina wani lokacin. Ban san abin da ke zuwa kaina ba.
Me ya faru, Ram? Me yasa kake fuskanta wannan matsalar kai kadai? Ba mun yi alkawari da juna ba? Ba za mu taɓa ɓoye juna sirrinmu ba? Ka yi mafarki ko ba haka ba? Me kai mafarki akan Shiram?
A'a, ban yi mafarki ba.
Ram, ka gaya min menene matsalar, za mu warware wannan matsalar tare da ni da kai. Ka ce wani abu mana.
Ram, ba zan iya taimaka maka da komai ba. Kana da cuta ta ƙwaƙwalwa, kana fama da halayya ta kashe mutane.
A Asiya, babu wata matsala.
Akwai wani abu da Ram yake ɓoyewa a gare ni. Akwai abin da yake damunsa a cikin ransa amma ya faɗa min. Akwai abin da yake damun Ram yake so ya nisance ni, ya fita daga rayuwata. Dole ne na nemo dalilin haka.
Shin kyawun Mohini ne yake haddasa matsala tsakanin Yarima da Gimbiya? Shin tana yin wasu abubuwa ne saboda ta jawo hankalin Yarima? Ko wannan matar ta zo da wata manufa ne a ɓoye a cikin zuciyarta? Tabbas wannan matar akwai wani ɓoyayyen abu a gare ta. Akwai abubuwa fiye da abin da nake tunani a kanta, amma duk da ƙwarewar da nake da shi ban iya ganowa ba.
Siya ta faɗi gaskiya. Tabbas Mohini tana da wani mummunan tunani a gare ni. Kafin abubuwa su rikice ya kamata na yi magana da ita.
Ka sanya duk wani numfashi da nake sha ya zama mai ƙamshi a gare ni. Ina son ka Ranasa. Ina so ya zamanto na haifi ɗa da kai.
Kada ka ba wa Mohini dama ka shigo cikin rayuwarka, saboda idan har ka bata dama to komai zai iya faruwa a gare ka tsakaninka da kai da ita. Kai da kanka za ta iya zamo maka matsala a cikin rayuwarka.
Ranasa.
TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Zuwa ne ka taimake ni, saboda wallahi tiramol ina cikin wani irin yanayi.
Kar ka ƙara zuwa cikin gida na gaya min tiramol. Kar ka sake ƙara zuwa cikin gida na gaya min tiramol. In za ka yi da Musa, ka yi da Musa. Ko ka ce kallon mu. Ka ji ko?
Ko ka manta na san wane ne kai.
Mahmud, yanzu har cikin gidana ka shigo min da karuwa?
Hattara! Ba inda zaki je.
Ka yi haƙuri yaya, matarka ta fi mu gaskiya. Ka yi haƙuri, ni zan tafi.
Yayi yayi, ba na jin komai. Kare nake yallaɓai, kare nake. Ba abin da nake sha. Ni da yake gani mutumin girki ne ni. Ladanin masallacin unguwarmu ne ni nake Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Kai, dakta.
Haba Zakiya, wai yaushe zaki daina zo min da mutunci a idon mutane ne? Duk inda muka je kin zo min da mutunci, wannan ai wulakanci ne.
Neman aljanna kika zo yi ba zaman jin daɗi ba. Amma kin zauna kin yi wa sarere da igiya auren ki, kin mata riƙon sakai na kashi.
Ango ango. To kai ka ganka wa? Kalle ka kai fesiyo fa. To jiya fa alandara aman kasba ya bar yar ka gida fa jiya fa.
Ni a haka wai ban ma sha komai ba, kaɗan na sha. Saboda ka san muna da biki.
Ita duniya alƙali ne da adam banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Ina jin kanka wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba.
Idan har baka bar man gida ba, zan kama kanka in bubbuga shi a cikin gini. Kai, wai ko kai.
Zo mu Saɓa duk ranar Laraba misalin ƙarfe 10 na dare a tashar Algaita TV.
Zo mu zauna, zo mu saɓa.
Na zalunci kaina, an zalunce mu. Ina matuƙar ƙaunar ki, ƙaunar da ba zan iya misalta miki ita ba.
Waje na gaba wallahi ba zan taɓa bari kai rayuwa cikin salama ba, sai na ga bayanka.
Kar ki manta ni ba mijinki ne.
Me yasa ba za ka daina bibiyar ta ba?
A yanzu ba wajen ki na zo ba, na zo duba maras lafiya ne.
Allah ya san abin da ke cikin zuciyar bawansa, sharri ko alkhairi.
To Alhaji Najib ne biya mana umara mu uku, da ni da ita da kawunta Sanda. Sannan kuma gidan da muke ciki ya siya mana shi, ya mallaka mu.
Me?
Ƙwarai.
Kuskure ne, na san mun riga mun yi kuskure.
Ya kamata a ce ka haƙura. Dole wannan mutumin sai na je na ɗauki mataki a kansa. Dole.
Idan ban auri Farida ba, komai nawa zai iya lalacewa. Saboda yawan tunaninta ma ba zai bani na taɓuka wani abin alkhairi ba.
Dan Allah ka yi haƙuri da abin da Umma take yi.
Idan Munira ta shigo ƙasar nan, zan raba aurenta da Najib.
Haba Alhaji, raba aure kuma?
Shi yaƙi ɗan zamba ne, sai an haɗa da sunkuru ake cin nasara.
Ke Farida, kin san Allah, idan har kika bari bakin halin ke kori mutumin nan, wallahi ba zan yafe miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk duniya ban ga wanda ya isa ya haramta aure na da ita.
Aure kuma kamar an daura.
Malam, wallahi ba zai yi.
Ƙarya kuke da kai da danginku da zuriya ku ta shedan, ƙarya kuke, manufar ku ba za ta ci nasara ba. Idan bai ji tsoron Allah ya fita daga hakkin matata, ya daina kula matata ba, ni ba zan ji tsoro ba, zan kuma duk abin da zan kare hakkin matata.
Ka sani ni aikin alkhairi a jini na yake, kuma duk wata barazana da za ka yi ba ka isa ka hana ni ba.
Ƙwarai da gaske, to ƙarya kuke, uban gidanku shedan sai ya je kansa.
A ƙirga jama'an da suke nan, a san mu yawansu.
Kwaliti, kira sauran mutane ba abin. Ni mutum ya isa komai da yake takama da shi. Zan koransa da ina ne da hafi ne wallahi.
Malam.
Ko ka gabar to. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cin wace riba zan ci idan na aikata wannan abu?
Ba wanda ya sai ɗauki baba daga nan ya ce zai fita shi wani guri, babu wallahi.
Waye baki izinin shigowa cikin gidana? Ki ba wa mijina abinci. Allah ne ya bani ikon in shigo domin in zo in taimaka mai, tunda ke kina can wajen yawon iskancin ki. Wallahi wallahi na fi ƙarfin ki. Ai asirin ki ne ya tono, alkadarin ki ya riga ya karye. Azzaluma, kin tsallake kin tafi kin bar mutum bai da lafiya, har da bashi maganin bacci saboda ki samu isasshen lokacin da zaki gama iskancin.
Ya Rabbu Allah sitirta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ila.
Assalamu alaikum masoya waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kara dubu dubu na salati gun albashari ya Rasulallah.
Ku shirya don shirin da zai ƙara muku ilimi, nishaɗi da hikima.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba.
Ga dandalin sha'irai inda muke tattaunawa da fitattun mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna bankaɗo tarihinsu da rayuwarsu da yadda suke gudanar da wannan gagarumar hidima. Ku kasance tare da ni Aishatu Ahmad Kaka a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a cikin wannan shiri mai cike da nishaɗi da ilimi. Dandalin Sha'irai shiri ne na musamman a Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Me nake tunani ne? Shin na rasa hankalina ne ko kuma yaya?
A ara nasa, baka rasa hankalinka ba. Kawai so na kake yi. Kuma mafarkin da kai zai zamo gaskiya a nan gaba. Ka yi wannan mafarki ne saboda tsafi na wanda na yi maka tsafin buhara.
Amma Mohini, soyayyarki ba ta da ƙarfi sosai a ransa da za ta sa har ya manta matarsa a cikin zuciyarsa.
Soyayyar da take masa ta ƙarya ce, ni ce ta gaskiyar da nake son Ranasa. Bugu da ƙari, duk lokacin da waccan macen ta ji ciwo, Ranasa na hawaye. Amma da na cece shi daga samun hatsarin wutar lantarki, na samu riba biyu a lokaci ɗaya. Abu na farko, na samu riban janyo hankalin Ranasa gare ni. Na biyu, Ranasa ya fara jin tausayina, sannan yana jin shauƙina a ransa, yana jin zafin rashina a kusa. Yanzu saura hankalin Ranasa guda uku kawai. Da zarar na samu iko da su, waccan matar dole soyayyarta za ta yi waje, za a rufe babin rayuwarta. Zan rayu ne kaɗai da Ranasa. Masoyina, soyayyata za ta mance da kai komai.
Siya, ina mai baki haƙuri akan abin da Ram ya yi miki. Kina da ‘yancin yanke shawara da kanki. Ba zan tilasta miki ki zauna da mijin da yake ƙetare iyakanki ba. Ki yi haƙuri, ba zan ƙara tilasta ki ba ki yi hakan.
Babu wata matsala kaka, ki manta da wannan. Wataƙila a lokacin Ram, ni ina ganin kamar ba shi bane ba. Ni ina tunani kamar akwai abin da yake faruwa ban sani ba. Zan iya faɗa miki wani abu? Zan rama duk abin da Ram ya mun nan ba da jimawa ba. A duk lokacin da na samu dama, zan daidaita al'amuran.
Gimbiya, wannan shine yasa nake alfahari da ke. Na sani ba za ki bani kunya ba. Kowane irin matsala ne kina fuskantar su.
Ta yaya ke tunanin zan baki kunya da yamma? Ina so na yi nasara a aurena kuma na zauna da shi har abada. Ba na fatan rabuwa tsakaninmu.
Ina miki fatan alkhairi. Fatan alkhairi 'yata. Zan je in dawo? Da yamma? Ki taimaka ki zauna da Siya. Fatan alkhairi a gare ki.
Ki taimaka ki zo ki zauna Gimbiya. Taho nan. Ki zauna. Ki saurare ni Gimbiya. A wani lokacin sai an nuna ƙarfin hali a dangantaka. Ki zama mai ƙarfin zuciya. Musamman ma idan wani yana ta ƙoƙarin sai ya lalata muku dangantakar taku sarauniya. Da fatan kin gane. Kin fahimta?
La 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 la. Ha. Kai, wannan haɗin na musamman ne. La la la. Aha! Barka da zuwa sarauniya.
Muhini, ki je kawai. Ni zan girkin.
Na riga na gama dafa abincin sarauniya.
Amma zan dafa Ram abinci ne.
Me yasa zaki wahalar da kanki? Ki faɗa min zan dafa mishi. Na yi miki alƙawari.
Mohini, kawai ki bi umarni na. Kin gane?
Na gane sarauniya.
Ki saurare ni. Kin san dalilin da yasa na kamu da son Ram? Saboda shi mutum ne mai nagarta. Nagartarsa tana iya sawa kowa ya daina mugun hali. Yana da kirki sosai. Har idan ya ga wanda yake cikin matsala, hawa yana taruwa a idonsa. Kuma sau da yawa mutane suna iya rikita kirkin shi da soyayya, shi yasa hakan yake haifar da kuskure. Don haka ki saurare ni, ki taimaka kada ki ɗauki kirkinsa a matsayin wani abu daban. Yana iya wa kowa abin da ya miki.
Na fahimce ki sarauniya. Amma ni a tunanina ke ce kika yi kuskure. Jiya da daddare kawai na so in taimake shi ne. Kuma duk abin da ya faru jiya haɗari ne.
Na sani Muhini, ni ban yi zargin ki ba ko kuma na ga laifinki. Kwata-kwata baki kuskure ba fa. Kawai abin da na sani, Ram nawa ne ni kaɗai. Ba baya kallon wata mace. Ni kaɗai Ram yake kallo a matsayin macen da yake so. Kowace mace za ta iya faɗa da soyayya ga Ram. Amma shi soyayya da ni kaɗai yake, da fatan kin gane.
Don haka kada ki tunanin ko Ram ya faɗa soyayyarki ne. Saboda wannan tunanin naki ba zai taɓa faruwa ba. Na san raɗaɗin soyayya. Idan har kina son shi baya son ki, ba na so ki fuskanci wannan raɗaɗin. Za ki iya tafiya. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Don Allah Nasir, ka je gobe ka dawo. Zuciyata ce nake ji kamar tana bugawa.
Abin da ya sa na kirawo ki, na san kun daɗe kuna soyayya ke da Nasir.
Jiya da zaka kwanta ka yi addu'a kuwa?
Na yi addu'a, kuma ni da alwala ma na kwanta.
Na yi alwashi, komai ruwa komai iska zan zo gare ka. Komai duhun dare, komai.
Shirin bugun zuciyar masoya daga Algaita TV. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kamfanin M Soja Concept ne suka zo muku da shirin nan mai suna Jikokin Mai Gari.
Gaskiya ke kyakkyawa ce.
I love you, this woman.
I will not allow you.
Ai wallahi sai ka yi fandan uban.
Masu azancin magana suna cewa idan zaka gina ramin mugunta, to tabbas ka gina shi ɗan gajere, domin ko wataran gwiwoyin ka tsaf zaka tsince su tsundum tsundum a cikinsa. Menene bambanci tsakanin mai ta'adda da kuma mai addar, haka zalika mai sara da mai ƙoƙarin yin sarar?
To yanzu wannan addan ma me zaki da ita?
Sara kan ɗayan ku zan yi.
Sare kan mu gani idan zaki iya. Kace kai shege ne.
Gudu sai kare sai doki sai ɗan da ba hakika ɗan kutumar durin wannan kai.
Jikokin Mai Gari.
Wacce tsohon mutum ne zai so a rufe shi da ɗauko ya faɗo daga kan keke ga zai.
Ni yanzu a duniya babu abin da nake buri irin haɗu da wayannan iskan yaran jikokin mai gari. To kai kuma me ya ƙara haɗa ka da wannan shakiyin yaran ne?
Ba dai zai saki farin ciki ba DJ.
Jikokin Mai Gari.
Ai na so a ce ƙaiƙayin nan ya sa mai gari ya yi zagidar mutuncinsa ya zube a garin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yaran nan iyayensu ku da za su abin da sun yi addu'a.
Tabbas wannan shiri ne na barkwanci wanda ko taba gani ba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Barkwanci, lissafi, kere-kere da kuma tsira da tudun na tsira. Jikokin Mai Gari. Mashirin shirin Ɗan Hausa, ɗaukar nauyin shirin Zaharaddin A. Askon.
Auren je kina ɗakin ki zan miki.
Shin da gaske ne wai kina so na? Na ji labarin cewa duka ku biyu kuke son DJ.
Wannan haka yake.
Amma kun san da cewa mutum biyu ba sa auren mace ɗaya?
Yau zan zo da yamma, za mu je dandali. Yau dai gyaɗa mai ɓawo da gojiya ya sun ci wasu haɗin ya sun ɗiba goruba kwa kayan ta za a yi guda.
Labari da kuma bada umarni Mujahid M Soja. Jikokin Mai Gari.
Billahi lazi kowace irin azaba za ku mun, wallahi ban cewa ban sau.
Okay, to fine.
Jikokin Mai Gari.
Jikokin Mai Gari zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Algaita TV.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Daima ke.
Ina fatan kin ji abin da sarauniya ta faɗa miki. Sarauniya tana da kyakkyawar zuciya. Ita tsarkakakkiya ce kuma mai nutsuwa tamkar kogin ganga, ba irin mai zafin kai da saurin fushi kamar ni ba, kin gane? Bari in nuna miki wani abu. Ta yaya zaki ki zama kamar ita Mohini? Babu wanda ya taɓa faɗa miki cewa ba za ki iya ɗaukar wani abu ba a nan gurin wanda ba zai taɓa iya zama naki ba? Me yasa ba za ki iya fahimtar haka ba ne, Mohini? Ke a tunaninki abu ne mai sauƙi a gurinki wajen ƙwace zuciyar Yarima? Ba za ki iya yin hakan ba.
O Daima, ni ce waiwa a nan. Ba ma yin hakan ba, ba zan yi tunani akan shi ba.
Ƙwarai kuwa, ke ɗin baiwa ce a gare mu. Baiwa ba za ta taɓa iya zama sarauniya ba. Aikinki shine yi wa kowa hidima. Duk da na san da cewa ke ɗin jikar hukumsin ce, saboda haka ne nake yin watsi da duk wani kuskuren da kike yi. Amma a yanzu ba zan damu da hakan ba. Idan har abin da ya faru a daren jiya kuskure ne, to ki tabbata ba za ki ƙara maimaita kuskuren da kika aikata a baya ba. Kuma idan har kin yi hakan da gangan, ki sani abu ɗaya ne ya kamata da ke. Mutuwa ita ce hukuncin wannan zunubin da kika aikata.
Wata a ciki ta ƙwace girkin da zan yi masa. Sannan ke kuma tsohuwar banza, kin zo kina yi min barazana, amma maganganunku ba za su shafi zuciyata ba. Ranasa yana cikin zuciyata, babu mai taɓa shi, kuma ni kaɗai zan mallake shi, ba macen da ta isa ta raba mu. Amma da farko zan hana Ranasa cin abincin da waccan matar ta dafa. Dole ne na hana hakan. Zan sa ya rasa tunaninsa ya ji gishiri ya mai yawa a cikin abincin. Zan yi amfani da buhura, kuma ba zan taɓa bari ya ci wannan abincin ba. Zan tabbatar da haka. Idan har hakan bata faru ba, ba sunana Mohini ba.
Barka da zuwa, Yarima. Yau Gimbiya da kanta ta shiga ɗakin dafa abinci ta dafa maka ƙayataccen abinci.
A yanzu ne abin da na shirya zai fara. Ba za ka taɓa cin abincin wannan matar ba.
Yau na shirya maka abincin da ka fi so.
A'a Ranasa, ba za ka ci wannan abincin ba. Ka dube ni mana, Ranasa. Ranasa, ka kalle ni mana. A'a, kar ka ci. Kar ka ci abincin nan. A'a Ranasa, ka kalle ni mana. A'a Ranasa, kar ka ci wannan abincin. Ka kalle ni, ka kalle ni Ranasa.
Ka ci abinci mana, Ram.
Ba zan ci wannan abincin ba.
Amma ya kamata ka yi farin ciki Siya ta dafa maka abinci. Bayan abin da ka yi jiya, na yi niyyar hana ka abinci har na tsawon kwana 4, saboda haka dakata da ƙorafi.
Ba zan ci wannan abincin ba.
Bai kamata ka tashi daga nan gurin ba bayan an jera abinci. Ram, ka rena abinci na idan har kai hakan.
A'a Ranasa, ba za ka ci wannan abincin ba.
Ka taimaka Ram, ka zauna ka ci abinci.
A'a Ranasa, ba za ka taɓa wannan abincin ba. Ka dube ni. Ka kalle ni na ce.